Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To yau dai Allah ya kama kasuwar Daidai da ke jihar Abuja, International Market, da ake hada-hadar harkar dabbobi, kama duk wata dabba da ta halatta a ci, kamar su akuya, saniya, raƙumi, raguna da ma dai sauransu. Inda za mu tattauna da shugaba a wannan kasuwa a fannin dabbobi. To, ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su ka gabatar musu da cikakken sunanka da matsayinka a wannan kasuwa da ma cikakken sunan kasuwa.
To, alhamdulillah. A sunana Abdullahi Abdulkadir, Committee Chairman na International Livestock Market Daidai Abuja. Alhamdulillah, Allah muna gode Allah ya kama wannan lokacin hada-hada na raguna. A raguna kowanne irin site akwai, amma mun samu canjin farashi a inda muka gudanar da kasuwanmu bara zuwa bana, a bisa dalili da an yi close border daga Niger, bai rago bai shigowa Nigeria. Saboda haka mun samu canjin farashi. In ba wani taimakon Ubangiji aka sasanta tsakanin gwamnati da gwamnati aka buɗe wannan boda ba, to daga nan zuwa ƙarshe sallah za mu samu ƙarancin raguna, amma ba ma fatan haka. To, bayani na biyu, abin da ya kawo tsadan dabbobi, abincinsu yana tsada. Kuma mafi yawa dabbobin da muke siyowa, waɗansu ana kawo daga outside. Naira ya riga, kowa ya san inda naira ya koma. Idan aka siya rago daga sefa, aka zo ka je ka siya naira, in ka zo ka canja, abin zai yi sama. To, wayannan abubuwa shi suka sa raguna muka samu karin farashi. Amma lalle ba ma shakkun cewa za a samu ƙarancin raguna, sai dai canjin farashi a inda muke sai da shekarun baya. Wannan shine matsala. Na biyu kuma akwai tsadan kuɗin mota. To, wayannan dalili uku ne suka taru, da close border, da tsadan abincinsu, da tsadan kuɗin mota. To, shi yasa a wannan shekara muka samu ƙarin farashi. Amma ƙarin farashi ne, ba ƙarancin raguna ba ne. Raguna za mu wadatar da Abuja da kewayensa gaba ɗaya, insha Allah, in Allah yadda. Rago, saniya, akuya, tinkiya, hatta ragumi, ba abin da babu a cikin kasuwan nan. Insha Allah za mu kusar da Abuja da kewayensa a dabbobi, amma akwai canjin farashi. To, addu'ar mu Allah ya kawo mana masaya, su ma kuma Allah ya ba su kuɗin sayan raguna.
To ranka ya daɗe, ga ka shugaba a wannan kasuwa, kowanne gudunmuwa kake bayarwa da ma ƙungiyar kanta?
Kungiyan kanta ina ba da gudunmawa ya kai kashi biyu. Na farko gudunmawa na shine addu'a. Na biyu, ni ne shugaban kwamiti na wannan kasuwa. Muna ba da tsaro, muna ba da tsaro dare da rana. Akwai security mu na dare, akwai security mu na rana. Ina ba da wannan gudunmawa.
Wane kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin wannan kasuwa?
Ina kira su bani haɗin kai. Duk wani alherin da na hanga, ko ba su ji daɗi ba, in na hanga alheri, su bani haɗin kai. Wannan shine kiran da nake musu.
To kira ga kwastomomi.
Kwastomomi su ɗaure da wannan canjin yanayi, kar su son kuɗi su rufe ido su saya ragon layya. Layya wajibi ne, wanda yake da abu wajibi ne a kansa. Ina musu kira kar su ga tsadan raguna wani ya ce ya fasa layya.
Ko kai ma za ka irin ta malam, duk wanda yake riƙe wayar 100,000 layya ta halatta a kansa.
To. A'a, 100 baya layya bana. 100 baya layya bana. 100 baya layya.
To fatan alkhairi ga masu kallo da sauraro da kuma kwastomomi. Sai ga wanda yake sha'awar mu'amalanta wannan kasuwa, wace hanya zai bi don samun?
To, fatan mu dai na farko Allah ya kai mu wannan lokacin da muna cewa layya layya, wasu mu ba za su gani ba. Fatan mu dai Allah ya gwada mana layya. Na farko kuma ina fata kowa Allah ya ba masa budi na alkhairi wanda zai samu, duk mai niyya ya samu ya gabatar da wannan wajibin da Allah ya ɗorawa mai akwai. Domin kuma ina ba su shawara kar wani ya sake ya je ya ci bashi ya yi layya. Layya Allah bai ɗorawa wanda ba shi da kuɗin layya ba, ya ɗorawa mai shi ne. Shine shawara na na biyu.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
08026865469. Ɗaya lamban ko 07063923379.
To ranka ya daɗe,